Cewa daga cikin abubuwan da suke ɗauke sha'awa ɗin akwai na hali, wanda ɗabi'ar mutum ne gaba ɗaya, wato tunani ne. Yana daga cikin abin da yake ɗauke sha'awa shine yawan kallon batsa. Mutum ya natsu a yawan kallon batsa. Mafi akasarin fina-finan da ake yi na batsa duk artificially ne duka. Wani fim ɗin sai an yi kwana 10 ana ɗaukan shi, amma an jera ma shi a matsayin awa 1 ko minti 30. Kai kuma da yake kwakwalwanka ba ta da kyau, an lissafa ma wannan kawai a matsayin minti 30 ka ɗauka kana ta kallo. To ka sani yana kashe tunani, yana kuma wato ainihin raunana jiki, yana kuma kawo ƙarancin sha'awa. Wanda wannan shine abin da malamai suka lissafa na biyu wanda yake kawo ƙarancin, yake ɗauke sha'awa. Allah ya sa mu dace. Duk lokacin da mutum ya natsu a cikin kallon batsa, ko da ba wai sai a fina-finai ba, kallon batsa, ko da yawan tunani ne na batsa, wallahi yana kawo ƙarancin sha'awa. Sai mutum ya ta komawa yana cewa sanyi na damun shi, ya sha maganin sanyi, ya sha maganin basir, ya sha kaza. Wani ya fi shekara 10 yana shan maganin sanyi, yana shan maganin basir, amma har yanzu ba sha'awa. To me matsalan? Tsayawa za ka yi, ka yi tunani, ka yi nazari, ka gani waɗannan abubuwan da za mu lissafa, kana ɗaya daga guda huɗu, wane ne yake matsalanka? In an samu, to babu ko shakka abin da za ka yi guda ɗaya ka taimaki kanka shine ka magance ma kanka wannan matsalar. Sannan akwai rashin lafiya ta jiki, wanda uwa uba ita ma tana daga cikin abin da take wato ainihin taka rawa wajen ɗauke sha'awa. Akwai wasu rashin lafiyoyi waɗanda suke ɗauke sha'awa, misali ƙarancin jini. Ƙarancin jini yana daga abin da yake ɗauke wa mutum sha'awa gaba ɗaya. Duk wanda yake da ƙarancin jini to za ka same shi bai da sha'awa. Haka ciwon siga, haka ciwon hawan jini, haka ciwon zuciya. Waɗannan cututtuka guda huɗu suna daga cikin waɗanda suka taka rawa wajen ɗauke sha'awa. Kaga anan akwai tambihi. Duka waɗannan malamai manya-manyan likitoci ne wanda duniya take ji da su a ɓangaren likitanci na musulunci, amma ba su kawo cutar sanyi ba ko cutar basir daga cikin abubuwan da suke ɗauke sha'awa. Kamar yadda na daɗe ina faɗa a program, a munasabobi da yawa, ina faɗan cewa cutar sanyi da cutar basir wato ka iya cewa kashi 5 ne akan 100 akan wato wajen ɗauke sha'awa. Ma'ana duk yanda cutar sanyi ta damu mutum, duk yanda cutar basir ta damu mutum, in dai lafiya lau yake, cutar sanyin ne kaɗai, wallahi ba za ta ɗauke mai sha'awa ba. Wallahi ba za ta ɗauke mai sha'awa ba. Wannan shine ya ishe mu hujja a yanzu misali mu gane cewa gashi waɗannan malaman sun lissafa waɗannan abubuwa waɗanda suke ɗauke sha'awa, cututtukan da suke ɗauke sha'awa, ma ba su kawo cutar sanyi ba. Allah ya sa mu dace. Wato yana daga cikin abubuwan da suke ɗauke sha'awa shine tsananin gajiya. Shi yasa duk mutumin da ya fita tun safe, ka fita tun safe kana aiki cikin rana, ko kana busy, ka ɗaga waya nan, kayi nan, kayi nan, ka hau abin hawa, ka je can, ka sha rana, ka yi kaza, ka yi kaza, duk ka tara gajiya, kuma ka dawo gida da yamma wai kana son ka ji, ko ka dawo gida da daddare kana so ka samu sha'awa, wannan ba zai yiwu ba. Domin ka sa ma kanka gajiya. Ita kuma gajiya ba ta haɗuwa da sha'awa, sai in mutum ya ci abinci ya ƙoshi ya huta, sannan har yake iya wato hormones na jikin shi suke iya ba da, suke iya active, su zama active na ba da wato sha'awa, har su iya gabatar mai da sha'awa, wanda su ma suna daga cikin abubuwan da suke taka rawa wato mai girman gaske wajen ɗauke sha'awa. Yana daga cikin abubuwan da suke wato dalilai ko kuma abubuwan da suke sa wa mutum, suke ɗauke wa mutum sha'awa shine akwai istimna'i. Kamar yadda wannan dama ma'arufi ne, duk mutumin da ya natsu wato ya yawaita yin istimna'i da yawa, wato yana kawo ɗaukewar sha'awa, yana hana tunani mai kyau, yana kawo raunin ƙwaƙwalwa da kuma sa ma jiki wato yawan rashin kuzari, yana kawo rashin kuzari. Duk lokacin da mutum ba shi da kuzari, to dama yakan yi zai iya wato kai tsaye yana rasa sha'awan shi ne. Sannan uwa uba rashin tsafta ga namiji ko mace, wallahi yana daga cikin abubuwan da suka kawo wanda yake ɗauke sha'awa. Rashin tsafta tsakanin ma'aurata. Mace ce ba ta da ƙazama, duk mijin in ya dawo ya ji bakinta yana wari, ko ya ji wari a ɗakinta, ko ya ji wari a jikinta, ko ya ganta wani wani gau haka kawai ba wani tsari, wallahi ba zai iya tunanin sha'awa, sha'awa ba za ta zo ba. Haka ita ma macen, mijin ya dawo ba wanka, ba kaza, ba kaza, yana wari, yana kaza, ba za ta iya yin sha'awa ba. Yana daga cikin abin da ina magana akan Wato abubuwan da malamai na musulunci suka kawo ne. Wannan maganar da nake faɗa a yanzu magana ce ta Ibn Qayyim al-Jawziyya, shine yake faɗan wannan rashin tsafta yana daga cikin abin da yake kawo lalacewan sha'awa. Sannan sai shaye-shayen magunguna, wanda tun a da kaji malamai sun faɗa shaye-shayen magunguna. Kafin mu shiga maganganun likitocin wannan zamanin, shaye-shayen magunguna na maza ko na mata yana daga cikin abin da yake taka rawa sosai, wanda na sha faɗa, na faɗa, na nanata cewa duk wanda ya fara shan magani, duk wanda ya fara shan irin wa'innan magungunan, to ba shakka ya yi ma kanshi wata illa wadda yana cikin track, kafa ɗaya waje kafa ɗaya ciki. Ko dai ya warke ko ba zai warke ba, sai dai ya haƙura kawai haka nan. Idan ya zama addicted akan waɗannan magungunan, to sai dai ya haƙuri. Duk wani abu da za ka yi, wallahi sha'awan ba za ta dawo ba. Duk wani abu da za ka yi, kuzarinka ba zai dawo ba. Duk wani abu da za ka yi, sai dai ka yi ta kame kame, sai dai ka je ka sha yau, shikenan, gobe sha'awan ta ɗauke. Ka sha yanzu, an jima babu sha'awa. Wannan shine hakikanin gaskiya. Sannan uwa uba kuma sai sihiri. Ana iya wa mutum sihiri, sihiru tafriq, ƙarƙashin sihiru tafriq.